Tinubu ya ce baya da na sanin cire tallafin mai da sauran manufofin da gwamnatinsa ta bujiro da su, duk kuwa da sun sauɗe daga muradan al'ummar Najeriya.
Kowace nadama wai muke sa ran yayi tun daga shi an sai mai sabon jirgi ya je duk inda yake sanye? Wace nadama muke sa ran shugaban ƙasar Najeriya yi tun daga shi an ɗibi maƙudan kuɗaɗe an ba wa 'yan majalisu kuɗin rancen siyan mota, wanda kuɗaɗen nan sun saba wa ƙa'ida?
Masana kimiyyar tattalin arziki sun ce matuƙar gwamnati za ta iya cire tallafi na wasu abubuwa da talaka ke amfana, kamata ya yi gwamnati ta zo da wani tsari da zai taimaka wa talakan. Amma a ƙunshin gwamnatin Tinubu lamarin ba haka yake ba.
Babu ƙasa a duniya wadda take capital economy da ba ta saka tallafi. Duk ƙarfin jari hujjancin ƙasar Amurka, akwai tallafi a ɓangaren makamashi, ɓangaren man fetur, ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi. Amma Tinubu na zuwa duk aka janye tallafin da talaka yake ɗan samun sauƙi.
Hadarin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano ya fara kankama, inda wasu ke ƙoƙarin gadon buzun kujerar shugabancin jam'iyyar wanda Honorable Abdullahi Abbas ke jagoranta. Har an fara shiga rana ga waɗanda suke ganin bai kamata Honorable Abdullahi Abbas ɗin ya sake samun wata dama a nan gaba.
Maganar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, babu wani mutum da za mu goyi bayansa wanda ya shugabancin mu ya je ya auka da mu a rami, ko ya karɓe karɓe, ko ya son zuciya, ko kuma yake abuwa na ƙashin gaban kankin kansa. Ba za mu ƙara yadda da shugaban da zai fito gaban mutane yana farfaɗan musu magana ba.
Dukkaninsu ba su kai shi nagarta ba. Waye yake da nagarta? Abdullahi Abbas. Waye in yayi magana yan Kwankwasiya ba sa iya bacci? Ai kullum wa zai iya razana yan Kwankwasiya idan kan musu ƙirji? Duk wanda ka ba wa jam'iyyar a cikin su tumbul lubus ne, babu abin da zai iya yi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce baya nadamar cire tallafin man fetur da ya yi bayan saba masa layar rantsuwa da aka yi a matsayin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, duk kuwa da halin matsi da al'umma suka shiga sanadin cire tallafin man fetur. Cikin wata tattaunawa da shugaban ƙasar ya yi a kafafen yada labarai, ya jaddada cewar manufofin da gwamnatinsa ta zo da su daidaita sahu ne ga al'ummar ƙasar nan, ganin yadda suke gudanar da rayuwarsu sasakai. Ya zama dole ne ya ɗauki waɗannan matakai tsaurara don inganta tattalin arzikin wannan ƙasa. Cikin jawabansa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce,
We have to manage our resources within our means. There is no way out that you give out fuel and allow all the entire neighboring countries. I don't have any regret whatsoever removing the subsidy.
Babu yadda za a yi na bari ana sayar da man fetur ta yadda ƙasashe makwabta za su riƙa samun garaɓasa. Ba na nadamar komai game da cire tallafin man fetur. Ya ƙara da cewar muna kashe abin da za mu amfana da shi ne a nan gaba. Muna yaudarar da kanmu ne kawai. Wannan sauyi ya zama wajibi a yi ga al'ummar Najeriya.
It's what we have, we must manage. Management is the issue, and we have no choice.
Cikin tattaunawar akwai ɓangaren ƙayyade farashin kayayyaki a Najeriya, musamman farashin mai da ake sayarwa. Shugaban ƙasar ya ce ko alama bai yarda da tsarin ƙayyade farashi ba, kuma ba zai gudanar da hakan nan gaba ba. Illa ma dai za su yi aiki tukuru su tabbatar da sun samar da mai ya shiga kasuwanni don al'ummar Najeriya da talaka su samu rahusa wajen gudanar da sufuri.
That reform is here to stay. We cannot just continue to do what we were doing yesteryears in today's Economy.
Dangane da sabuwar dokar haraji, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ce babu gudu ba ja da baya akan wannan doka. Ya jaddada matsayinsa akan sauyin da ya sanya a gaba kan harajin, inda ya gabatar da ƙudurin doka ga majalisar dokokin ƙasar nan don amincewa. Dokar da ta jawo takaddama a ƙasar nan, musamman ƙin amincewa daga yankin arewacin Najeriya, lamarin da ya tilasta wa 'yan majalisar sake tunani. Duk da irin manyan matsalolin da 'yan ƙasar nan ke fama da su na tsadar rayuwa sakamakon sauye-sauye da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke bullowa da su, shugaban ya bugi ƙirji cewar ƙasar nan na kan turbar ci gaba. Sai dai kuma masana harkokin tattalin arziki irin su Dr. Abdulsalam Kani, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC, ya ce abin takaici ne yadda duk iya adadin kuɗin da shugaban ƙasar ke muradin tarawa a Najeriya, amma har yanzu talaka bai gani a ƙwaryan shansa ba.
Wace nadama muke sa rai shugaban ƙasar Najeriya ya yi, tun da kuɗaɗen da yake buƙata duk abin da ya ga dama a Najeriya a ruwa suke yi sai yadda ya ga dama ya yi, tun da kuɗaɗen da yake buƙata ya yi tafiye-tafiye duk inda yake son ya yi, waɗannan kuɗaɗen sun daɗu, tun da kuɗaɗen da yake buƙata wajen ya juya majalisa yadda ya ga dama zai iya juya su, waɗannan kuɗaɗen sun daɗu, to wace nadama zai yi a kan janye tallafin man fetur? Kuma wace nadama 'yan Najeriya nake sa ran wai shugaban ƙasa ya yi, tun da dama Turawan yamma ne da Bankin Duniya da Bankin Bada Lamuni su yake neman su aminta da shi, su yarda da shi? To waɗannan mutanen sun yarda da shi, sun aminta da shi, to ai kaga babu wata nadama da shugaban ƙasar Najeriya zai yi don ya janye tallafin man fetur. Kuma wace nadama wai muke sa ran yayi, tun da gashi an sai mai sabon jirgi da yake shiga ya yawo ya je duk inda yake sanye? Wace nadama muke sa ran shugaban ƙasar Najeriya yi, tun da gashi an ɗibi maƙudan kuɗaɗe an ba wa 'yan majalisu kuɗin rancen siyan mota, wanda kuɗaɗen nan sun saba wa ƙa'ida? Kuma ni abin da nake son na faɗa, da shugabancin al'umma ake dan al'umma, to ya kamata shugaban ƙasar Najeriya ya ce na yi nadamar abubuwan da janye tallafin man fetur ya kawo wa 'yan Najeriya. Yanzu Bankin Duniya ya ce a watanni 14 nasa sama da mutane miliyan 14 sun fada talauci. Kaga ya kamata a ce ya yi nadamar wannan. Ya kamata a ce ya yi nadama tun da Bankin Duniya ne ya faɗi cewa sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi a Najeriya, kowane ɗan Najeriya a kowane wata muna asarar ƙarin 5,700 wajen abin da ya shafi sufuri. Ya kamata mu ji shugaban ƙasar Najeriya ya ce na yi nadamar gazawar da na yi, ban cika muku alkawari ba. Na ce matatan mai ta Fatakwal za ta soma aiki ƙarshen watan Disamba shekara ta 2023, ba ta soma aiki ba. Ta Kaduna na ce ƙarshen wannan shekarar da ake bankwana da ita, ba ta soma aiki ba. Kamata ya yi mu ji ya yi nadamar gaza cika duk wani alkawari da ya yi wa al'ummar Najeriya. Kamata ya yi mu ji cewa ya yi nadamar ga shi mun janye tallafin mai, kuɗaɗe sun ƙaru, amma basussuka suna ci gaba da ƙaruwa a cikin ƙasanmu Najeriya, naira darajar tana ci gaba da faɗuwa.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, masanin kimiyyar tattalin arziki kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wadda aka fi sani da FIDAC. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne a lokacin da shugaban ƙungiyar SETSA, Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, shi ma ya zo da nasa mahangar a siyasance akan irin matsin da al'umma suka shiga bayan cire tallafin man fetur.
Al'ummar Najeriya ba su taɓa manta da baƙin talaucin da suka faɗa sakamakon manufofin tattalin arziki na gwamnatin shugaba Bola Tinubu ba. Ya yi gadara wa al'ummar Najeriya a ran da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a yayin da ya cire tallafin man fetur. Kuma sai gashi a jiya ya fito yana bayyana al'ummar Najeriya cewa cire wannan tallafin man fetur ɗin da aka yi ya sa gwamnati ta samu rarar kuɗi, ya sa an rage zirarewar man fetur zuwa ƙasashen makwabtan ƙasashe da suke kewaye da Najeriya. Amma 'yan Najeriya su sun gwammace a cewa da tallafin man fetur ma damar za su yi rayuwa cikin kwanciyar.
Hankali, cikin sauƙi, cikin lumana, ba tare da samun yawaitar hauhawar farashi ba. Janye tallafin man fetur a Najeriya ya haifar da abubuwa da suka yi wa tattalin arzikin Najeriya illa ba karama ba. Na farko, ya haifar da inflation, hauhawar farashi, sakamakon sauyawar litan man fetur. A yayin da aka rantsar da Tinubu, aka samu sauyawar litan man fetur zuwa ₦500 da ɗoriya. Zuwa yanzu da sai ɗan Najeriya sai litan man fetur akan farashin ₦1,200. Ƙasar da take da arzikin man fetur, ƙasar da take da matatun man fetur guda huɗu mallakinta, aka zo aka fa kuma matatar man fetur ta Dangote, da zammar idan aka matatan ta fara aiki an daina buƙatar shigowa da man fetur daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Shi yasa zuwa yanzu 'yan Najeriya suke cewa ina ma, ina ma, ina ma a ce a dawo da tallafin wato man fetur da ake bayarwa a baya. Zirarewar da man yake yi yana tafiya wasu ƙasashen ya ci zirarewar kuɗin da ƙasar take tara a matsayin rara ta daina tarawa, amma a samu sauƙin rayuwa. In dai za a samu sauƙin rayuwa, da aka tallafin man fetur da amfani wa al'ummar Najeriya. Haƙƙin gwamnati ne ta kula da rayuwa da walwalar al'ummar ƙasar ta. Ma damar manufofin gwamnati za su zo su cilla al'umma cikin halin talauci da halin kunci, da haka wa'annan manufofin nan ba su da wani muhimmanci. Kuma a yanzu masana tattalin arziki sun auna gwamnatin Bola Tinubu a matsayin cewa gwamnati mara alƙibla, mara direction ta fannin sassata tattalin arzikin Najeriya. Don haka al'umma ƙasar Najeriya sun yanke ƙauna da samun sauƙi a tsarin da gwamnati take tafiya da shi. Kuma 'yan Najeriya za su yi fata a samu wata gwamnatin da ta daidaita tsarin da ake bi wajen shige da ficen ɗanyen man fetur da kuma yiwuwar samun sauƙin farashin man fetur. Gwamnatin Tinubu ta yi capitalizing economy din Najeriya, ta jari hujjantar da gwamnati da tattalin arzikin Najeriya. Babu ƙasa a duniya wadda take capital economy da ba ta saka tallafi. Duk ƙarfin jari hujjancin ƙasar Amurka, akwai tallafi a ɓangaren makamashi, ɓangaren man fetur, ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi. Amma Tinubu na zuwa duk aka janye tallafin da talaka yake dan samun sauƙi. To da haka wannan shine abin da ya ƙara ruruta, wato ya ƙara lalata tsarin demokradiyyar Najeriya, domin ita demokradiyya kamata da zo da matakai wanda talaka zai samu sauƙi a matsayin gwamnati ta talaka, domin talaka, kuma don talaka.
Comrade Umar Hamisu Ƙofar Na Isa kenan, matashi da ke bibiya harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum. Sai dai kuma kamar yadda aka ji tun a baya, gwamnatin ta ce an samu sauƙin samuwar man fetur a gidajen mai, wanda kamfanin mai na NNPCL da kuma na Dangote suka ba da sanarwar rage farashin litar mai. Sai dai kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman da kuma kamfanin na mai NNPCL sun ce za su ci gaba da sayar da man fetur a tsohon farashi har zuwa lokacin da tsohon kayan da suke da shi ya ƙare. Kamfanin na NNPCL dai ya ce a sabon farashin zai riƙa baiwa dillalan mai a kan Naira 899, inda su ma za su sayar da shi a kan Naira 935. Ƙungiyar dillalan man ta ce a yanzu haka tana ci gaba da tattaunawa da matatar mai ta Dangote don ganin yadda za su soma ɗaukar man a sabon farashin da ya bayyana. Sai da kuma dattawa na ganin watakila a iya samun sauƙin wahalar tsadar rayuwa da kuma na kayayyaki bayan wancan mataki da aka ɗauka na rage farashin mai, kamar yadda dattijo Isa Bello ke waɗannan kalamai.
Mu taɓa samun masifar tsadan mai irin ta wannan shekara ta 2024. Ba a taɓa samun wannan zamani ba, amma Allah ya kawo Aliko Dangote a cikin wannan hali ya yi matatan mai, wanda kuma a lokacin wannan matatan mai ita kanta Fatako koko Federal Government ta gyara tata, wanda da babu ko ƙwaya ɗaya a cikin matatan man nan guda uku da muke da su, da Fatako da Warri da Kaduna. An wayi gari aka ce to a gyara guda ɗayar. Don mi? Don saboda kasuwa ce, ko suna so ko ba sa so, Dangote zai riƙa tace mai kuma zai sayar da shi a duniya, don babu wanda ya sai hana shi.
To amma babu ana ganin kamar wai da abin da Dangoten kuma ya tsunduma jikinsa kuma yakan ba shi man talaka wahala ba misali.
Ai fi shigowar Dangote sauƙi ne, da ba dan Dangote ya wannan matatan mai ba, da ba a san inda za a tsaya da tsadan mai ba, don ba za a gyara matatan bar Port ba, ba za a gyara ta Warri ba, ba za a gyara ta Kaduna ba. Albarkacin ta Dangote ne, su suna ganin sun rufe nasu don saboda buƙata irin tasu. Yau Dangote ya ware gidan da ake tace mai a Najeriya, a duniya ga baki ɗaya, ko suna so ko ba sa so zai sai da mai a duniya, wanda har wasu ƙasashe na duniya sun ce a zo a sai masa.
Amma yanzu haka ana ganin kamar ya zama kamar kishiyarsa ne zai dinga kuma goge yanzu.
Ai dama duk abin da babu kishi ai ba za ka yanzu idan kana sai da abu a kasuwa, in ba wani mai irin sa ka sauko da naka, ba za ka sauko ba. Kuma wannan abun da ka gani Farawa aka yi, za a ma gyara matatun man da suka rage, irin na Warri, irin na Kaduna, kuma duk wani tunani da ake na da ake samun abin da ake samu da za a daina, za a komo kan gaskiya. Saboda mi? Saboda Dangote ya yi ƙoƙari ya gyara nasa, kuma mun albarkacinsa mun samu sauƙi da gasken gaske. Kuma wannan sauka a shirya sai an samu sauka daga bene na 100 zuwa bene na ƙasa.
Dattijo Isa Bello Ja kenan, guda daga cikin dattawa da ke bibiyar harkokin siyasa a wannan ƙasa. To da wannan kuma mu shiga wasu al'amuran siyasar jihar Kano, musamman da hadarin siyasar ke ci gaba da shawagi biyo bayan waɗanda suke zawarcin kujerar shugabancin jam'iyyar APC a matakin jihar Kano. Shin kun san adadin mutanen da suke neman shugabancin jam'iyyar? Da farko dai akwai shi kansa shugaba mai ci a yanzu, Honorable Abdullahi Abbas, wanda ake ganin makusanci ne ga shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A yanzu yana zango na biyu a matsayin shugaban jam'iyyar, kuma da yawa daga cikin magoya bayansa na ganin shi ne wanda zai iya fitar da kitse daga cikin wuta, matuƙar ya sake samun damar shugabancin jam'iyyar. Na biyu akwai Muntari Ishak Yakasai, tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni wanda ya riƙe mukamin kwamishina a lokacin gwamnatin Ganduje. Sannan kuma ana ganin yana da kyakkyawar alaƙa da Gandujen, wanda magoya bayansa ke ganin ƙwarewarsa a siyasa tun daga tushe zai iya bashi damar gadon buzin Abdullahi Abbas. Na uku akwai Honorable Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo, shi ma ƙwararren ɗan siyasa ne da ya riƙe mukamai da dama. Ana ganin kusancinsa da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin na iya ba shi dama don gadon waccan buzu. Na huɗu akwai Honorable Yusuf Aliyu Tumfafi, wanda an san kusancinsa da tsohon gwamnan Kano Ganduje. Kuma ya ba shi mukami lokacin yana mataimakin gwamnan Kano har zuwa lokacin da aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Amma ana ganin sun raba gari a siyasance, inda Honorable Yusuf Aliyu Tumfafi a yanzu ya bi ayarin gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin. Na biyar akwai Mustapha Hamza Buhari Bakwana, a baya makusanci ne ga tsohon gwamnan Kano Ganduje, har ta kai ga yayi mukamin mashawarci ga gwamnan kan harkokin siyasa. Amma yanzu an fi ganin kusancinsa ga Sanata Barau I Jibrin. Shi ma wasu na ganin a matsayinsa na jajirtaccen ɗan siyasa na iya gadon wancan buzu. Sai na shida, Barista Faruk Iyasambo, ƙwararren ɗan siyasa ne wanda ya taɓa riƙe shugabancin jam'iyyar PDP a Kano. Ya yi wa tsohon ɗan takarar gwamna Malam Salu Sagir ta kai darakta kamfe. Waɗannan su ne wanda ta fito fili magoya bayan su ke kiraye-kiraye don fitowa takarar shugabancin jam'iyyar APC jihar Kano, a fafutukar da suke yi don gadon buzun shugaba mai ci Honorable Abdullahi Abbas. Tuni dai da'irar ta buɗe, inda Sabiu Barista Baburi ya ce a cikin waɗanda suke neman waccan kujera, babu wanda ya kamata ya samu wannan dama sama da Honorable Yusuf Aliyu Tumfafi, bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Idan ka kalli Yusuf Aliyu Tumfafi, za ka yarda da ni cewa mutum ne mai nagarta, mutum ne wanda zai iya dacewa da kowane irin shugabanci, musamman shugabanci irin na jam'iyya. Yusuf Aliyu Tumfafi matashi ne, dattijo ne, kuma mutum ne wanda ya dace da kowane irin zamani a irin wannan siyasar da muke ciki. Kuma Malam Aliyu, idan ka kalli tsarin siyasar a halin yanzu, kuma in ka kalli jam'iyyar APC a matakin jiha, za ka gane cewa babu shakka irin su Yusuf Aliyu Tumfafin take so. Dalili shine tana buƙatar wanda ya san siyasar from the grassroots. Yanzu tsarin jam'iyyar yana da buƙatar mutumin da zai iya haɗa kan jam'iyyar ko kuma ya haɗa kan 'yan jam'iyyar tun daga kan mata, matasa da dattijai da ma kowa wanda duk ya amsa sunan shi ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda haka nagarta ko kuma jajircewa irin ta Yusuf Aliyu Tumfafi, da mutum ne wanda ya shekara 30 ko kuma sama da shekara 30 yana al'amarin siyasa. Kuma mutum ne wanda zaka kalle shi a matsayin neutral. Me neutral shine mutum ne wanda bai da matsala ko kuma yake da alaka da kowa. Wanda duk ya san Yusuf Aliyu Tumfafi ya san shi da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda duk ya san Yusuf Aliyu Tumfafi ya san shi da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda duk ya san Yusuf Aliyu Tumfafi ya san shi da mai girma Honorable Murtala Sule Garo, wanda duk ya san Yusuf Aliyu Tumfafi ya san shi da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Sannan wanda duk ya san Yusuf Aliyu Tumfafi mutum ne wanda ya san shi da kowane irin jagora na jam'iyyar APC da yake jihar Kano. Sannan mutum ne wanda ba za ka kira shi da cewa yana da zaɓe ko kuma yana da bambancin cewa shi na wane ne ko yaron wane ko ba yaron wane bane. A jam'iyyar APC za ka kalla a matakin jihar Kano, kamar yadda na faɗa, tana buƙatar mutum.
Mutumin da zai iya wato zai iya cire kitse daga wuta, mutum ne wanda zai iya haura da jam'iyyar tudun mun tsira, kuma mutum ne wanda zai iya ɗaukar jam'iyyar ta kai gaci. Inganci na Yusuf Aliyu Tumfafi a matsayin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, babu shakka abu ne wanda yake a buɗe, abu ne wanda yake a fili, wanda kowa yake kallo. Ai zaka yaba wa shi kanshi mai girma shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas dan sarki jifan sarki, ba don kuma ba, shi kanshi yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin cewa jam'iyyar ta yi nasara ko kuma ta kai da nasara, kuma yana ƙoƙari har gobe wanda ba za ka kushe mai ba ko akan wani abu na tsarin shugabanci ko kuma tafiyar da tsarin jam'iyya.
To amma matashi Sabiu Barista Baburi na bayyana hakan muka karɓi bakuncin Abdullahi Mai Kana Zara da ke cewar nagartar Honorable Abdullahi Abbas ce ke nuna matuƙar aka sake bashi dama zai dawo da martabar jam'iyyar ga al'ummar jihar Kano.
Abdullahi Abbas grassroots politician ne, dan siyasa ne tun daga can ƙasa, ba sabon yankan rake bane. Duk da mun ji akwai masu cewa ya gama tenuwarsa, ya kamata ya kura. Mutane mantawa suke tambaya ya al'amura suke. Wancan ƙarashi wannan da i ƙarashi i kuma kiyateka ne lokacin shugabancin Mai Mala Buni. Amma yanzu takara ba mutumin da zai ce masa ba zai yi takara ba, kuma in ma bai nema ba mu za mu fito mu gaya masa lallai i nema. Idan ma bai nema ba, mu in akwai yiwuwar mu kai shi ƙara za mu kai shi, domin so muke jam'iyyar ta samu nasara, kuma jam'iyyar APC ita za ta zaɓe da yardar Allah 2027.
Amma baka gani wasu suna ganin cewar ya kamata ya matsa gefe a gwada wani, domin misali a hannunsa jam'iyyar ta faɗi a jihar Kano zaɓen shekarar 2023?
An kama za ka kawo wa, ai ba mu faɗi zaɓe ba.
Ga sanan waɗanda ake ganin cewar suna da cancanta, gashi nan wasu sun fara fitowa suna nuna waɗanda suke ganin cewar ya kamata su gaji wannan buzu.
Dukkaninsu ba su kai shi nagarta ba. Waye yake da nagarta Abdullahi Abbas? Waye in yayi magana yan Kwankwasiya ba sa iya bacci? Ai kullum wa zai iya razana yan Kwankwasiya idan kan musu ƙirji?
Amma kuma wanda zai iya haɗa kan jam'iyya fa, misali rikice-rikice da ake gani jam'iyyar tana fama da shi ba.
Akwai haɗa kan jam'iyyar da ya fice yanzu? Duk wanda ma iware shi kaɗai iware, kuma wanda ma iware zai dawo. Kuma rigingimu da suke magana a jihar Kano, mu ma san a zauna lafiya ne. Wannan rigingimun ma da ake duka a cikin gari da wanda ake rigingimun da ake a jihar Kano ina da alaka da rushe filin idi da suka yi. Matasa kaso uku biyu da rabi, Aliyu, su ne suke neman abinci a filin idi. Ka zo ka baza masu, wasu sun yi paralyze. Kun neman wa matasa abin yi ku basu. Amma muna nan akan mu kanmu. Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki shine daidai da yan Kwankwasiya, shi zai ci gaba da tuka jam'iyya a jihar Kano, shine daidai da yan Kwankwasiya, kuma shine daidai da kujerar nan a yanzu. Ƙare shi muna so mu sanar da wanda bai sani ba, duk wanda ka ba wa jam'iyyar a cikin su tumbul lubus ne, babu abin da zai iya yi.
A gabar da Abdullahi Mai Kana Zara ya bar fagen, sai ga Sani Lawan Jingau da ke cewar Honorable Muntari Ishak ya kasai ne ya kamata ya samu wannan dama. A yanzu ba sa buƙatar Honorable Abdullahi Abbas ya ci gaba da shugabancin waccan kujera.
Maganar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano, babu wani mutum da za mu goyi bayansa wanda ya shugabancin mu ya je ya auka da mu a rami, ko ya karɓe karɓe, ko ya son zuciya, ko kuma yake abubuwa na ƙashin gaban kankin kansa. Ba dalilin da zai sa mu sake bin waɗanda suke kan shugabanci a yanzu, saboda shugabancin su kwata-kwata bai mana amfani ba. Sun yi shugabanci mai rauni, mun je mun waɗi. Sun sake yin shugabanci na son zuciya, mun je mun waɗi. Yanzu haka tenos ta riga ta ƙare. Dan menene in su ba su karatu sun san me constitution din ba, kamar yadda suke cewa su kansu afiyan ne? To mu da lissafin mu da hankalin mu da tunanin mu da ilimin mu, da haka muke ga mu cewa tenos ko suna so ko ba sa so ta riga ta gama karewa. Ba za mu ƙara yadda da shugaban da zai fito gaban mutane yana farfaɗan musu magana ba. Ba za mu ƙara yin shugabancin wanda zai zo madadin ya ce in Allah ya ba, amma ya ce ko Allah bai so ba sai a biya yi wa iyaz billah. Ba za mu ƙara bin sa ba. Ba za mu ƙara bin jagoran da ana cewa ina tsiya shi za a nuna, ina tsiya tsiya shi za a nuna, wanda an fito filin tsiya din ma tsiya tsiya ake mu. Babu dalilin da zai sa a ce motar mu APC kenan, kyakkyawa ce sabuwa dal, bayan da za a ce mutane suna ƙaunar mu, suna son mu, suna buƙatar mu, sannan mu ɗauki garan gajigal mu sashi. Wallahi ba zai yiwu ba. Mu mun riga mun sani dukkan mota, duk sabuntarta, duk injinta, duk kwalliyarta, duk kyale-kyalenta, in ka ɗauko na bugari ka ba wa direbanta, ka ɗauko jigari jigari ka ba wa direbanta, ka ɗauko ɗan hau ka ba direbanta, wallahi duk sabuntarta sai ya ji ya sa ta a rami, da motar da na cikin motar sun hallaka. Dan me ko muna ganin najasa, amma da rana tsaka za mu je mu taka? Ba zai yiwu ba. Wannan shugabancin ba mu yarda da shi ba. Wannan shugabancin ba ma san sa. Wannan shugabancin sai mun yaƙe shi. Wannan shugabancin bai mana amfani ba. Ba a taimaki 'yan jam'iyya ba, ba a taimaki ita kanta jam'iyyar ba. Babu wani wuri da za a ce gashi a APC shugabanci suna kiran taro dan ma mutane san matsayin kansu. Kai ko a cikin shugabannin ma faɗa suke su ba da su ake yi ba, shugaban shi kaɗai yake yin abubuwan ƙashin kantin kansa.
Honorable Sani Lawan Jingau kenan, ɗan jam'iyyar APC jihar Kano. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci.
Abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.